Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna magana akan abun da ya shahi ma'anar Rabb. Wa Rabbu, abun da ake ce ma Rabbu, huwa al-ma'bud, shine abun bauta kenan, wanda ya halitta, wanda ya cancanta a bauta mishi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗar Allah maɗaukin sarki da yace: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci duk wata halitta da ta gabata kamin ku, ya halitta wata halitta kamin a yi ku yanzu. To duk bayan shi ne, kuma wato halittar shi ne. La'allakum tattaquna, domin ku kasance masu jin tsoron Allah idan dai kun kasance masu bauta mishi kin. Allah zai ja'ala lakum al-arda firashan, Allah ya sanya muku ƙasa ta zama muku kamar shinhiɗa, ya shinhiɗa muku ƙasa kuna tafiya akan ta, kuna abubuwan ku da kuke gudanarwa. Was-sama'a bina'an, sai Allah ya sanya sama ta zama muku a matsayin ruhi, kamar an yi muku ruhi ne a tsakaninku, wato da sama sai aka kawo sama ta zan kawar marhi akan ku kenan, ta zama ruhi, wadda idan a ce zaka wato zaka ɗaga kanka sai ka isko ga wani abu sama gare ka wanda yake a matsayin ruhi a kanka. To sama ita ce ruhi ga 'yan adam kenan, zaka ga tana sama kai gare ka. To ƙasa ita ce kawar hida da kake takawa, sama kuma wani ruhi ne da Allah ya yi wato a sararin samaniya. Wannan duk halittar shi ne. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukan muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati, ta hanyar ruwan nan da yake saukar muku daga sama sai ya hitar muku da tsirrai daban-daban, wato abubuwa na cikin ƙasa da tsirrai da suke hituwa da ɗayan itace da duk wata ni'ima wadda take hituwa daga ƙasa. To Allah sai ya saukar da ruwa, wa'annan ni'imomi su hito muku na tsirrai kala daban-daban, masu nau'i kala-kala da kuma ɗanɗano daban-daban. Wannan duka ni'ima ce da Allah ya muku. Rizqan lakum, Allah ce arziki ne Allah ya hore muku a rayuwarku. Allah ya hore wannan don su zan ni'ima ga ɗan adam, kuma arziki ne gare shi, shi da dabbobin da Allah halitta. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku haɗa Allah tare da abun bauta, ya zan kuna yi ma Allah kishiya, ku bauta mai kuma ku bauta ma wani ne. A'a, ku zama masu bautar Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa a cikin ibada. Wa antum ta'lamuna, alhali kuma kuna sane cewa Allah ya hana ku kai wannan aiki na bautar wani shi, amma kuma sai ku zo ku bauta ma wani ba shi ba. To da haka kada ku zama masu bautar wani Allah kuma ku ce za ku bauta ma Allah. Allah shi kaɗai ake bauta mai, baya buƙatar kishiya tare da shi. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kasir babban malami, wato wanda ya san tarihin Ibn Kasir ya san wato cewa wani babban malami ne a cikin musulunci wanda yake da rubuce-rubuce daban-daban da kuma wato fatawoyi a cikin musulunci kenan. Malami ne sananne ga duka wanda yake ɗalibi yake karatu, ya san matsayin Ibn Kasir a cikin tarihi. To Ibn Kasir yana cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya halicci wa'annan halittu gaba ɗaya da aka zano, huwa al-mustahaqqu lil ibada, shine ya cancanta abota mishi ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wa anwa'ul ibadati, abinda kuma yake nau'i na ibada, ibada kala-kala ce, wato tana da nau'uka daban-daban. Sai ce allati amara Allahu biha, wadda Allah ya umarni da ita, mithil, wato mithil islam. Wannan za mu bar shi a karatu na gaba insha Allah, sai mu ɗauke shi mu tashi a magana Ibn Kasir. Wato Ibn Kasir ya kawo wannan bayani a matsayin anwa na ibada, za mu gan shi al-islam wal iman wal ihsan da sauransu, minhu du'a wal khawf wal raja da sauran abubuwan da za mu gani a karatu na gaba insha Allah. Sai mu takaita a wannan domin muna ɗaukar faji faji ne, wato sai mu riƙa karantawa kenan. Wannan shine karatun mu na yau insha Allah, bayani akan abin da ya shafi wannan halittu na Allah da ayoyin shi, alamomi da suke sa a san cewa akwai Allah wanda ya cancanta a bauta mishi ba tare da an haɗa shi da kowa ba a cikin ibada kenan. Kuma da ni'imomin da Allah hore ma ɗan adam a rayuwar shi na tsirrai da sabkan mishi da ruwan sama, sannan kuma ya shinhiɗa mishi ƙasa ta zamo shinhiɗa, ya kuma yi mishi sama ta zama ruhi a kan shi, wadda duk wannan abubuwa ne da Allah ya domin ɗan adam ya zamo mai bauta mishi shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da kowa ba a cikin ibada. To Allah baya buƙatar kishiya a tare da shi, shi ɗaya ya cancanta a bauta mishi ba tare da an haɗa shi da kowa ba. To wannan shine bayani akan karatunmu na yau insha Allah, kamar yadda muke bin shi wato safha safha, kawai shafi shafi. Gashi nan mun yi na ɗai, ga shahi na biyu, wannan muna cikin na uku kenan insha Allah. Sai mu bar sauran karatu a shahi na gaba, sai mu ɗora a magana Ibn Kasir kenan. Dai wannan shine karatunmu a cikin wannan littafi na Salasatu Usul. Yan uwa sai su yi ƙoƙarin bibiyar karatun da kaɗan kaɗan, suna wato ƙoƙarin maraji'a. Sannan kuma idan baka da littafin a hannu, zaka iya sauke shi a Google.